Insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, 'yan uwa, a biyu a wannan gida muna godiya ƙwarai kau domin jin sabbin bayanan sirrika asraru gaba ɗaya insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa radiyallahu an kafati ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, 'yan uwa masu tarin albarka, muna yi kowa da kowa fatan alkhairi kuma muna yi muku barka da yau, barka da wannan rana mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani insha Allahu, 'yan uwa, saboda abubuwan da ke gabanmu, a sirrin jalabubbuka masu ƙarfi su muke fitowa da su domin a samu abin da za a yi hidimomin sallah gaba ɗaya insha Allahu. 'Yan uwa, wanda duk yake da buƙatar jalabi a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah ya buɗa mashi, Allah ya ba shi muradin shi a cikin kuɗin da yake nema, ya sanya niyyar ƙudurin abin da yake so a cikin zuciyarsa, ya sanya adadin kuɗin da yake so a cikin zuciyarsa. To insha Allahu Allah zai ba da kuma Allah zai biya buƙata bi iznillahi ta'ala. 'Yan uwa, a gurguje yadda ake aikata wannan sirri kamar yadda aka gani, to insha Allahu wannan sirri ɗayan biyu ita ce hanyar shi. Idan za ka iya rubuta wannan hatimi, ka rinƙa shan shi kullum kamar kwana 7. Insha Allah kullum ka rubuta wannan hatimi ka sha. Kamar yanzu yadda ake azumi, kana iya rubuta shi da maraice bayan ka sha ruwa sai ka sha, sai ka yi a ainihin wuridin a suratul Daha, ma anzalna alaikal qur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha. Tun daga farko har zuwa ƙarshe za ka karanta ta ƙafa 7 insha Allahu. In kuma hidimomi sun ma yawa, to insha Allahu a karanta iza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba, sai a karanta ta ita kuma ƙafa 9, ita in iza waqace ƙafa 9. To in Allah ya yarda sai a roƙi Allah akan adadin kuɗin da ake nema. Dama dai cikin hatimin shi ma za ka rubuta almal, gashi nan tsakiya da aka sa almal ko aka sa annuqud, to duka dai duk magana guda ɗaya ce. Duka dai duk magana guda ɗaya ce insha Allahu, duk magana ce ta kuɗi, adadin da za ka sanya kenan. Ko kuma ka rubuta wannan hatimi kamar yadda aka gan shi haka, kamar yadda aka gan shi haka ka rubuta shi, amma kada ka faɗaɗa shi da yawa. Ka sanya buƙatar kuɗin da kake so a tsakiya. Sannan sai ka samu ainihin tasbihakka wadda kake ainihin lazimi da ita, sai ka same ta, sai ka ainihin naɗa wannan takarda, sai ka ɗora mata bisa wannan ainihin ladanin kenan ko liman kuke cewa, shi babban, sai ka ɗaura mata shi. To sai ka ci gaba da karanta ainihin iza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba har ƙafa 9 insha Allahu.
Kamar kwana 3 ne in karatun iza waƙa za a yi. In kuma na shan rubutu ne kamar kwana 7 ne in sha Allahu. Sannan sai a ainihin yi ƙoƙari a aikata wannan sirri. Muna taƙaitawa daga nan. Wassalamu alaikum wa.